Ce to shikenan, da Allah ku dan daina wa'azi akan tauhidi ɗin nan da shirka dan asa tur Allah ya tsine wannan wa'azin albarka. Duk wa'azin da za a ce ai sassauci game da tauhidi ko aqida, har masu wa'azin Allah la'ance su. Saboda haka Ahlus sunna ku tashi. Najeriya kasuwa ce ta baje kolin aƙida, kowa na baje kolin aƙidar shi, ba ce yana kawo rikici ba, yana kawo saɓani, yana kawo rudani, yana raba kai. Sai in ahli sunna zo ya ce kaza shirka ne, sai a ce raba kai. Kada Allah ya sa kai ya haɗu, dai sai kai ya haɗu akan shirka. Dukkan da ya haɗu akan shirka to zai haɗu a cikin wutar jahannama khalidina fiha abadan. Saboda haka ahli sunna kusan wannan. Babu sassauci game da magana aƙida. Ko lughal arabiya ka zo kana karantarwa, in dai kai ɗan halal ne a cikin ahli sunna, to akwai aƙida a cikin lughal arabiya. Je ka samu al-imam al-allamatul Hariri. Hariri malamin adab ne, malamin nahawu ne, malamin sarf ne. Karanta maqamat din shi, a ciki zaka ga zankama take da me, zankama take da aƙida. Mulhatul i'rab nahawu ne da sarf da ilimin arudi a ciki, amma zankama take da aƙida. Ga wani littafi wani profesa ne shi, tun ma munasaba bata zo ba in dan fara muku albishirin shi. Gashi ce manahijul lughawiyyin fi taqrir al aqida, tafarkin malaman lugha, malaman lughal arabiya wace hanya suke bi a cikin lugarsu suna tabbatar da aqida. Gashi ila nihayatil qarn ar-rabi' al-hijri, tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama har ƙarshen ƙarni na huɗu, malaman lughal arabiya, lughal arabiya zai karantar da kai, amma kuma in ya zo sai ya soka aqida a kai. Amma mu yanzu sai a zo nan a garin nan a cikin Kongo campus 1984 aka samu wani alkali a garin nan ya miƙe a cikin Kongo yana cewa a yi hankali da aƙidar mai risala, a yi hankali da aƙidar risala. Idan ka mutu baka da wannan aƙidar da ke cikin risala, ɗan bid'a ne kai. Sai gashi kuma bayan shekara 30 ya fito wai suke kare risala, kuma wai an saba wa risala. Mutane ku rinka soki burutsu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهدي ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa musulmai, ina fata dai kafin in yi nisa cikin bayanaina, na tabbata cewa kun ji wannan bayani na Sheikh Ja'far Mahmud Adam, ai Sheikh Albani Zaria, dangane da kadiya na tauhidi da ya fara, da na fara buɗe wannan karatu da shi. Kuma zan sake sanya muku wa'annan bayanai nasu, sannan daga baya sai in ɗaura. Amma don Allah ɗin bani minti ɗan seconds kaɗan haka da Allah.
Yanzu wai in hayaniya ta hayaniya sai a ce to shikenan, to Allah ku dan daina wa'azi akan tauhidi ɗin nan da shirka dan asa tur Allah ya tsine wannan wa'azin albarka. Duk wa'azin da za a ce a yi sassauci game da tauhidi ko aƙida, har masu wa'azin Allah ya la'ance su. Saboda haka Ahlus sunna ku tashi. Najeriya kasuwa ce ta baje kolin aƙida, kowa na baje kolin aƙidar shi, ba ce yana kawo rikici ba, yana kawo saɓani, yana kawo rudani, yana raba kai. Sai in ahli sunna zo ya ce kaza shirka ne, sai a ce raba kai. Kada Allah ya sa kai ya haɗu, inda sai kai ya haɗu akan shirka. Dukkan da ya haɗu akan shirka to zai haɗu a cikin wutar jahannama khalidina fiha abadan. Saboda haka ahli sunna kusan wannan. Babu sassauci game da magana aƙida. Ko lughal Arabiya ka zo kana karantarwa, in dai kai ɗan halal ne a cikin ahli sunna, to akwai aƙida a cikin lughal Arabiya. Je ka samu al-Imam al-Allamatul Hariri. Hariri malamin adab ne, malamin nahawu ne, malamin sarf ne. Karanta maqamat din shi, a ciki zaka ga zankama take da me, zankama take da aqida. Mulhatul I'rab nahawu ne da sarf da ilimin arudi a ciki, amma zankama take da aqida. Ga wani littafi wani profesa ne shi, tun ma munasaba bata zo ba in dan fara muku albishirin shi. Gashi ce Manahijul Lughawiyyin fi Taqriril Aqida, tafarkin malaman lugha, malaman lughal Arabiya, wace hanya suke bi a cikin lugarsu suna tabbatar da aqida. Gashi ila nihayatil qarni rabi'il hijri, tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama har ƙarshen ƙarni na huɗu, malaman lughal Arabiya, lughal Arabiya zai karantar da kai, amma kuma in ya zo sai ya soka aqida a kai. Amma mu yanzu sai a zo nan a garin nan a cikin Kongo Campus 1984 aka samu wani alkali a garin nan ya miƙe a cikin Kongo yana cewa a yi hankali da aƙidar mai risala, a yi hankali da aƙidar risala. Idan ka mutu baka da wannan aƙidar da ke cikin risala, ɗan bid'a ne kai. Sai gashi kuma bayan shekara 30 ya fito wai suke kare risala, kuma wai an saba wa risala. Mutane ku rinka soki burutsu.
Wato jama'a, idan kuka duba taken abin da na rubuta a headline ɗin wannan jawabi da nake so in yi shine Ahlus Sunna ku farka. Ahlus Sunna ku farka. Ahlus Sunna ku farka. Wallahi kar ku shagala da al'amarin duniya. Kada ya sa kyale-kyale da jin daɗin duniya da san sai an hau moto, sai an nemi suna, sai na tara jama'a, sai ya zamanto cewa wato na fi kowa gaye da sauransu, ya zamanto cewa ya ɗauke mana tunani akan asalin abin da ya zamanto cewa muke kai. Wallahi mu farka. Yanzu ka ji maganganun da Malawal Albani yake faɗa akan abin da ya shafi maganar aƙida. Akan abin da ya shafi maganar aƙida. Abin da ya sa kaga da a wasu sunna yanzu tana yin sanyi, tana yin sanyi. Wallahi saboda an sauka akan maganar aƙida ne. Amma baka isa ka ce za ka karantar da aƙida ka ga ba a zage ka ba, ba a ci maka mutunci ba, ba a canja maka suna ba, ba a ce kai fitinanne ba, ba a ce kai kana da hatsaniya a cikin al'umma ba da sauransu. Baka isa ka ce za ka yi wa'annan ba. Malam Awal Albani duk ire-iren wa'annan littattafan da suka karantar suna daga cikin abin da ya sa ya zamanto cewa wato aka tsane su. Yana daga cikin dalilan da ya sa aka tsane su, ya zamanto cewa ake ɓata musu suna, ake ci musu mutunci da sauransu. Ka ji fa maganar da Malawal Albani yake faɗa fa. Ka ji maganar da Malawal Albani yake faɗa akan abin da ya shafi ƙadiyya ta wato ainihin aƙida. Wannan abun kuma shine wanda ya jawo ma Dr. Idris Abdulaziz wato baƙin jini a cikin al'umma. Wannan shine ya jawo mishi. Wallahi wallahi sai dai in ba aƙida zaka karantar ba. Amma in ka ce zaka karantar da aƙida, ko a gidanku ne ka je ka gwada. Na sha ba da misalin nan. Yanzu ka ce zaka je ka ɗauko Usulu Thalatha, Usulu Thalatha, ka ce zaka karantar da shi. Ka je ka ɗauko Nawaqidul Islam, ka ce zaka karantar da shi. Ka je ka ɗauko Kitabut Tauhid, ka ce zaka karantar da shi.
Balantana ka zo irin wayannan al'aqidatul wasitiyya, wane ne wane ne wayannan littattafan, ka je ka sa shi ka ce za ka karantar da shi kamar yadda yake inda yake a ciki, karantarwa na tsafta, karantarwa ka fitar da abin da yake ciki, kuma ka dinga muƙarana da abubuwan da suke faruwa a wannan lokutan. Wallahi tallahi za ka ga inda za a fafata da kai. Amma yawanci malumanmu yanzu ba sa so ya zamanto cewa su fada cikin littattafan aƙida. Shi yasa za ka ga cewa wai ka ga malami ya je ya ɗauko littafin azkar yana karantar da shi, ya ɗauko littafin kaza yana an bar asalin asas, an bar asalin tushe da ya zamanto cewa, wato ya zamanto cewa shine gishiki, an kama wasu abubuwa na daban. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa kaga cewa wa'annan malaman sun sha wahala a cikin wa'annan, wato wa'annan bayan Allah. Yanzu ka ji abin da Malam Ja'far yake faɗa. Domin duk lokacin da aka tashi bayani sai an kwatanta Malam Albani da Malam Ja'far.
Ni dina a Ja'far dina, abinda na riga na yi imani da shi cewa wannan addini ne zan faɗe shi ko da bai wa wani rai ba daɗi ba. Ya ɗauki mataki ne ya kashe ni, ya ɗauki mataki ne ya harbe ni, ya ɗauki mataki ne ya kore ni, ya ɗauki mataki duk abin da zai yi. Wannan na riga na san cewa lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Ba abin da zai same mu sai ban da Allah kaddara mana. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah kaddara mana. Kuma idan wani makiyin annabi, makiyin sunnar annabi tana yaɗuwa yana jin haushi, ya zanto shine sanadiyar mutuwa ta, aini ina sa ran in yi shahada a wannan layi. Ina sa ran in
Jama'a, ku ji abin da Malam Ja'far yake faɗa. Ku kwatanta da abin da Malam Auwal Albani yake faɗa. Kun dai ji abin da Malam Albani ya faɗa a can gurin, sannan kuma kun ji abin da Malam Ja'far yake faɗa a nan wajen. Duka wa'annan bayan Allah maganganu ne fa suke yi akan magana abin da ya shafi maganar akida. Maganganu suke akan abin da ya shafi maganar akida. Ya za a yi a kaɗai ta Allah shi kaɗai, a yadda Allah shi ne abin bauta. Amma yanzu an wayi gari za ka samu cewa wa'annan maluman lokacin fa da suka yi fa, mutane da yawa lokacin suna rayu ba su san su ba sai da suka rasu. Yanzu Malam Auwal Albani, na sha faɗa cewa hatta a ahlus sunna lokacin Malam Auwal Albani yana raye, su ne masu cewa Malam Auwal Albani bai ba shi da usulubi, ba shi da wane ne. Yau gashi an wayi gari mutane ne suke bullowa lungu-lungu, saƙo-saƙo, suke cewa a ba su kasa ɗin Malam Albani za su je su yaɗa ma al'umma. Wanda lokacin Malam Auwal Albani ba irin sharri da tubgu da ba a masa ba, 'yan ɗariku suna masa, 'yan shi'a suna masa, sannan 'yan izala na Zaria haka aka dinga bugawa da su suna cutar da Malam Auwal Albani. Wanda yake so ya tabbatar da wannan maganar nawa, ka je ka ga abin da 'yan uwa ahalus sunna suka kulla ma Malam Auwal Albani akan ya ce shi da ɗalibansa zai yi sallar juma'a a cikin makaranta saboda ba zai iya kwasan su da yawansu ya ɗauke su ya fita da su ya je kai su wani abu ya je faru da su ba. Saboda haka shi yasa yake so ya munga musu sallah a cikin masallaci, ya buɗe musu masallacin juma'a. Amma in kana so ka proving ɗin wannan maganar nawa, 'yan uwa ahalus sunna, 'yan izala namu su ne suka je suka kai shi gaban sarki. Har Albani, Allah ji kanshi, yake cewa a gaban sarki, ranka ya daɗe, inda aka ƙyale 'yan shi'a suke shi'ancinsu, suke zaga gari suke shi'ancinsu, aka ƙyale 'yan ɗariku suke yin ɗarikancinsu, mu ma a ƙyale mu mu ci gaba da yin sallar mu. 'Yan izala namu su suke cewa ba za ka ci gaba ba, sarki ya riga da ya yanke magana, kaza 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 da sauransu. Sannan banda wa'annan mutane guda uku da na faɗa, hatta wa'anda ba musulmai ba, 'yan gwamnati yaƙi suke da Albani, yaƙi suke da Albani. Amma yau an wayi gari Malam Auwal Albani kasunan shi hatta 'yan ɗariku sukan yanke wani guri da ya musu daɗi su zo su sa. Wane ne yanzu ka isa ka ce ka buɗe cikin wayarka, ka isa ka ce za ka buɗe cikin wayarka baka ga karatun Malam Auwal Albani ba, ka isa? Amma lokacin suna raye wani cin mutunci ne da wahala ne da ba su sha ba.
Wani cin mutunci ne? Hatta 'yan uwa ahlus sunna zaka ji suna cewa wai ba su iya da'awa ba, ba haka ake da'awa ba da sauransu, ana sukansu da sauransu. Me ba faɗa cikin a kansu ba? Amma yau sun zamanto waliyan Allah. Allah ji kan Malam Ja'far, har yau ban ga malamin da ya karanta Kitabut Tauhid inda Malam Ja'far ya karanta ba. Wannan Kitabut Tauhid din yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo ma wa'annan bayan Allah baƙin jini, baƙin jini na gaske. A wajen wane ne? A wajen wa'annan wato bayan Allah. Yana daga cikin abin da ya jawo musu baƙin jini. Saboda menene? An sauka akan wato asalin minhajin da ya zamanto cewa ake kai. Yanzu mun koma sai menene? Sai sukan yan uwanmu cewa wancan ai yayi zafi, wancan yayi ba daidai ba, wancan yayi kaza. To alhamdulillahi, mun gode wa Allah, yanzu manya-manyan malaman da muke tsoron cewa ba su fito sun sa baki, sun ba sa sa baki a ciki. To yanzu alhamdulillahi ta'ala, yanzu a ɗan wannan kwanakin, akwai wannan kwanakin yanzu an fara samun manya-manyan malama sun fara fitowa suna sa baki a cikin wannan maganar. Kuma bi iznillahi ta'ala, a dalilin wannan insha Allahu ta'ala za a ci nasara. Domin menene? Faɗan da muke yi, mu babu wanda muka dogara da shi akan kadiyar Dr. Idris Abdulaziz sai Allah. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda zai iya bashi kariya ta haƙiƙa. Amma Allah subhanahu wa ta'ala bai toshe maka cewa buƙatar da ɗan adam zai iya maka ya zamanto cewa maka ba. Dan na ga wasu jahilai suna cewa wai Dr. Idris ya ce baya neman taimakon manzala sallallahu alaihi wasallama, amma kuma yana neman taimakon lauyoyi su je su taimaka mishi. Wayannan jahilai ne, ba su ma san inda aka dosa ba, ko kuma azzalumai ne masu ƙoƙarin canja abin da ake kai, abin da al'umma suke kai, shine ya zamanto cewa suke so su kautar da tunanin mutane a kai. Amma in ba haka ba, ya halatta duk mutumin da yake da ikon ya taimaka maka akan abin da zai iya maka shi ba hakkin Allah ba, wannan babu laifi ka je ya zamanto cewa ka je ka nemi wannan abu, babu laifi. To in mutum kana so ka je yana wannan maganar, to ko dai munafiki ne yana so ya juyar da al'umma akan abin da asali ake kai, ko kuma a'a wannan mutumin ya zamanto cewa wato zindiki ne, bai ma san ina aka dosa ba da sauransu. Alhamdulillahi, ɗazu na ji bayanin ɗan uwa babban malaminmu Dr. Bin Usman.
Amma kuma ka zo ka ku fake da wannan, ga ku da ƙazanta cabe-cabe tare da ku, sai ku fake da wannan abu. Shi kuwa tallata madara aƙida ne, amma da kuskure cikin maganar shi. To ba sai a gyara ba, a ji kuskuren madara aƙida sai mu rusa ta. To zalunci. Saboda ka 'yan siyasa, kar ku shigar da sa cikin abu ta addini. Ku kiyaye taɓa ainihin darajar malaman addini suke karantar da madarar tauhidi. Saboda Allah na kishin bayin shi. Kun san inda na dosa ko ba muku balo balo? Ina fata an gane ko? Kuma Allah ya kiyashe mu da zalunci. Saboda haka ta ce kuma sannan
Da labarin ƙara muku, ku ji kalmar da ya faɗa. Ku ji abin da fa yake faɗa. Ka ji.
Sai su fake da idan ɗan uwa mai karantar da sunna wajen furta magana ya kuskure, to ku gyara kuskuren mu, amma kar ku zalunce shi kuma rashin.
Idan ɗan uwa mai karantar da sunna ya yi kuskure wajen furta magana, to ku gyara. Hatta shi wato Bin Uthman ba wai yana so ya tabbatar maka da Dr. Idris ya yi kuskure ba ne. A yana so ya nuna muku cewa in ku kuna tuhumansa da cewa ya yi kuskure, to ku gyara masa kuskuren. Ku gyara masa kuskuren ta inda za ka tabbatar da cewa ba gaskiya ba ne abin da suka tsara suka shirya shi ne, ai da muƙabala aka ce za a yi. Me yasa daga muƙabala aka janye wannan takardar muƙabalan? Saboda lokacin da aka mushi takardar muƙabalar ya karɓe ta hannu biyu biyu. Me yasa aka zo aka ce kuma an janye maganar muƙabalar? Sai aka koma kuma yau gashi wannan na ƙarshen an sa shi ya kai wata 1 da kwana 1 a prison, amma bar maganar muƙabala ko ba a san ma inda aka dosa ba. Me yasa aka janye wannan abin in dai kun ce kuskure aka yi? In dai har kun ce kuskure aka yi, me yasa aka janye wannan abin? Shi yasa Bin Uthman yanzu a nan gurin yake cewa in ku kuna ganin cewa kuskure yayi, me yasa ba tabbatar ba?
Kar ku yi rashin adalci.
Kuskuren ka daban, kuskure. An gane? Amma kuma ka zo ka ku fake da wannan, ga ku da ƙazanta cabe-cabe tare da ku, sai ku fake da wani abu. Shi kuwa tallata madara aƙida ne, amma da kuskure cikin maganar shi.
Kun gani, tallata madarar akida amma da kuskure, madarar akida. Bi ma'ana hatta bin Uthman yana so ya tabbatar muku da cewa Dr. Idris Abdulaziz madarar aƙida yake karantarwa. Madarar aƙida, yayin da ga maluma nan da yawa suna nan dama can ana zargin ba su karantar da aƙida. Dama wayannan malumar in aka musu magana akan aƙida sai su ce wallahu ta'ala a'lam. Wallahu ta'ala a'lam. Sai gashi ta bayyana ma yanzu da kansa suke zuwa suke durƙushe durƙuso suke gaida wayannan shahinan. Su da kansa suke zuwa suke durƙuso suke gaishe da wayannan shahinan. Kuma malaman sunna ne ake magana. To amma gashi nan bin Usman yana maganar cewa mai karantar da madarar akida, dama kuna zargin babu mutumin da zai zo ya karantar da akida baka ji ana zargin cewa cikin maganganun shi ana cewa wai yayi kuskure yayi kaza ba. To yanzu ka ji maganar da yake faɗa, kada ku zalunce shi, kada ku zalunce shi.
Ba sai a gyara ba, a ji kuskuren madarar aƙidar sai mu rusa ta. To zalunci. Saboda ka 'yan siyasa kar ku shigar da siyasa cikin abin shafi addini.
Ka ji abin da zai faɗa a nan, 'yan siyasa kada ku shigar da siyasa cikin abin da ya shafi addini. To bari ku ji maganar da zai faɗa a kai.
Ku kiyayi taɓa ainihin darajar malaman addini suke karantar da madarar tauhidi.
Ku kiyayi darajar malaman da suke karantar da madarar tauhidi. Ku kiyayi taɓa darajar malaman da suke karantar da madarar tauhidi. To bari ku ji kuma daga ƙarshe. Yanzu bin Uthman, Allah ya saka mishi da alkhairi, yana so ya tabbatar maka da Dr. Idris madarar tauhidi yake karantarwa. Madarar tauhidi yake karantarwa. Amma bari ka ji daga ƙarshe za ka ji zai yi ishara ya ce maka to kun san inda na dosa. In ya ce kun san inda na dosa, ina yake nufi kenan? Bari ku ji. Bari ku ji abin da zai faɗa.
Kishin bayan shi. Kun san inda na dosa ko ban muku balo-balo.
Kun ji abin da ya ce ko? Ya ce kun san inda na dosa ko ban muku ɓaro-ɓaro ba. Kun san inda na dosa. Wannan yana nuna maka cewa yanzu maluma kenan, maluman da suka yi shiru yanzu sun fara farkawa. Wala Allah da shirin da wa'annan manyan malaman dama mu da muke ta magana muna cewa malaman mu ku tashi, ku tashi, ku tashi. Wallahi tallahi saboda muna gudun cewa in aka kwantar da irin wa'annan malamai kamar su Dr. Idris Abdulaziz, to sauran malaman kuma ba za su sha ba. Mu kuma muna kishin malaman mu, muna bakin cikin abin da zai taba su. Muna kishin su, muna bakin cikin abin da zai taba su. Wannan shi yasa kuke gani so da yawa mukan fito mu dinga wa'annan jawabai, muke wannan maganganu akan malaman mu su farka, malaman mu su farka, kar a dinga musu ɗauki ɗaiɗai. In kaman malami kaman Dr. Idris Abdulaziz gwamnati tana neman ta cutar da shi, ta wulaƙanta shi, to haka za ta yi ta bi tana bin sauran maluman ɗaya bayan ɗaya, tana ƙoƙarin menene, tana ƙoƙarin cutar da su. Kuma ka gane cewa mutane suna cikin tashin hankali, suna cikin damuwa. Ka ji mutanen da suke wajen, duk wani malami da yake wani majalisi da zai yi magana akan kadiyar Dr. Idris Abdulaziz, wallahi sai kaga darajar shi ta ɗauku. Duk wani kuma malami da zai tashi ya ce zai yi magana akan, wato zai soki kadiyar Dr. Abdulaziz, wallahi duk inda yake sai kaga wato darajar shi ta ragu. Sai kaga darajar shi ta ragu. Saboda menene yasa? Abubuwan da yake so ya kawo wani abu ne na munafurci, abubuwa ne wanda ya zamanto cewa na rashin wato cikakkiyar aƙida, ingantacciyar aƙida. Shi yasa zaka ga kana yin maganar Dr. Idris a majalisin ka ma zaka ga mutanen da suke wajen sai ka ji karsashin su ya canja. Yanzu misali bari ka ji lokacin da yake cewa kun san inda na dosa, bari ku ji mutanen da suke gurin, zaka ji taharrukin da za su yi.
Ko ban muku balo-balo.
Kun ji abin da yake faɗa ko? Ku gane cewa hatta mutanen da suke wajen su ma suna cikin tashin hankali. Hatta mutanen da suke wajen suna cikin tashin hankali. Hatta mutanen da suke gurin, kun ji abin da suka yi.
Maka barazanar kisa. Dole in kana faɗin gaskiya, malamai yan bid'a wanda suka mayar da bid'a
Ya.
Yanzu ku ji abin da Malam Jafar yake faɗa. Wannan fa duka fa ba sa duniya fa, ba sa raye fa, amma ku ji abin da suke faɗa, saboda sun riga da sun share muku hanya malam. Sun riga da sun share muku hanya.
Gaskiya masu mulki za su yi gaba da kai, za su yi maka barazanan ɗauri, za su yi maka barazanan kisa.
Kun ji fa, ku ji abin da Malam Jafar yake faɗa. Kai ka ce Malam Jafar yana raye da Dr. Idris yake yin wannan maganar. Ku ji abin da yake faɗa daga farko, ku nutsu ku ji abin da yake faɗa da kunnen basira. Wannan zai sa ya zama cewa ku fahimci me nake nufi.
Gaskiya masu mulki za su yi gaba da kai, za su yi maka barazanan ɗauri, za su yi maka barazanan kisa. Dole in kana faɗin gaskiya, malamai yan bid'a wanda suka mayar da bid'a abinci, kai kuma kana rushe ta, za su yi faɗa da kai, dan kana rushe kantinan gidansu ne, kana rushe ababen da da shi suke ci, su sha, su yi sutura, su ciyar da matansu da 'ya'yansu. Da haka dole sai sun yi gaba da kai, sai sun yi ma kowane irin zambo da kowane irin sharri, sai sun yanke ma hukunci. Ba a kotun Allah ko ta manzon Allah ba, a kotun su ta bid'a su ce jininka ya halatta, su kafirta ka, su bid'antar da kai, bayan su suke kafirci, su suke bid'a. To a nan gurin dole sai kai haƙuri, ka tsaya tsayin daka akan gaskiya. Shine Allah ce waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun.
Jama'a, kuna na tabbata kuna jin wannan bayanin da Malam Jafar yayi. Na tabbata zan ƙara sa muku ku ji wannan bayanin da Malam Jafar yayi. Amma Dr. Idris Abdulaziz, wannan waye zai ce wannan abin ba akan Dr. Idris Abdulaziz ba? Wani sharri ne ba ma Dr. Idris Abdulaziz ba, wani cin mutunci ne ba a mashi ba. Amma wallahi jama'a, ina so in tabbatar muku ko a yanzu malaman da suke raye babu malamin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka da'awarsa kamar Dr. Idris Abdulaziz. Shi yasa zaka samu cewa kowa ma hasada yake masa. Nace maka kowa hasada yake masa sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala tsiratar da su. Na sha gaya mana cewa Dr. Idris Abdulaziz fa mutum ne wanda riga da kake kallo, rigan nan da kake kallo bata taɓa zamantowa abin daraja a wurin shi ba. Shi za ka gan shi kullum kullum Dr. Idris Abdulaziz za ka gan shi menene da fararen kaya. Za ka gan shi da fararen kaya. Zan sa muku wani daga cikin malaman ɗarika, Dr. Hussein, wani mazaunin Libya, wanda ni wannan ina mamaki wallahi tallahi, ni wani lokacin ma sai dinga shiga cikin confusion ce anya wannan ba ahlus sunna ba ne kuwa. Amma dai ko da dai kamar yadda ake iddiayin cewa ɗan ɗarika ne, amma su kansa yan ɗarikun sun tabbatar da cewa ba su ma san shi ba, saboda menene? Duk ɗabi'un shi na ahlus sunna ne, da gaskiyar shi da tsayuwa akan duka. Zan sa muku bayanan shi, za ku ji bayanansa. To yanzu ka duba abin da Dr. Malam Jafar yake faɗa. Yanzu Malam Jafar ya bar duniya. A cikin maganganun Malam Jafar ba cewa yayi fa shi in zai zamanto wannan da'awar ita ce ma sanadiyar mutuwarsa ma, yake yayi shahada ma, wallahi shi ya gode wa Allah. Kuma yanzu bai yi shahadar ba saboda abin da yake faɗa bai sidikin yake faɗa. Da gaskiya yake yin maganganun shi, yana magana ne, magana tana fitowa tun daga cikin zuciyar shi. Magana tana fitowa daga cikin zuciyar shi. Yanzu Dr. Idris Abdulaziz, ka je masallacin Dr. Idris, ka ga girman masallacin, duk yawanci mutanen da suke tutsan shi nan Dr. Idris ya mayar da su sun zama ahlus sunna cikin taimakon Allah. Kuma ni in ban da Malawal Albani, na sha faɗan wannan maganar, wallahi tallahi ban ga malamin sunnar da yake cire dukiyar shi yake tafiyar da ita akan wannan addinin kamar Dr. Idris Abdulaziz ba. So haka dole ya zamanto cewa wato jama'a dole ku ga cewa an sa mishi ido, ana ɓata shi, ana ci masa mutunci, ana waye, ana waye, ana waye, ana ɓata shi. Kuma bari in gaya muku wani abu guda ɗaya daga cikin ɗabi'ar Dr. Idris ko, wallahi tallahi shi baya munafurci ne a cikin al'amurorin shi. Shi duk abin da zai yi zai yi ɓaro-ɓaro ne, kuma in ya fito ya gaya maka magana ta riga da ta wuce. Amma wasu za ka samu cewa suna da matsala a tsakankaninsu, amma sun bari ta ƙarƙashin ƙasa suke cin mutuncin junansu, suke ɓata junansu, amma sun ɓoye suna ko wanda sai wanda yake manne da su yake gane wannan matsalolin. Amma shi in ya fito ya magana To ta riga da ta wuce. Bayi munafurci. Kuma babu wani ɗan siyasa da ya isa ya ce maka wai Dr. Idris yana zuwa ya masa waya ya roƙe shi wani abu, ko ya biyo shi gida ya zo ya ba su wani abu, babu. Shi ƙauren da suke rikici da Dr. Idris ɗin yake ƙoƙarin ya cutar da shi, naira miliyan 100 ya ba Dr. Idris ya ƙi karɓa. Saboda a wannan lokacin da ya bashi wannan kuɗin, lokacin da ya bashi wannan kuɗin, duk wa'annan masallatai da kake kallo na Bauchi manya-manyan da ake ji da su, babu wanda ba ba su miliyan 100 100 100 100 ba. Amma Dr. Idris lokacin kuma a lokacin da fa ma'aikatan Bauchi fa suna cikin halin kunci, suna cikin halin tashin hankali, suna cikin halin damuwa, amma aka rarraba wannan kuɗin kuma sauran duk suka sa hannu daga masallacin bakin kura, masallacin Gwallaga, masallacin ina ne, duk suka sa hannu suka karɓa wannan kuɗin. Amma Dr. Idris ya ce wallahi ba zai karɓa ba, a je a mayar da kuɗin, a biya ma'aikata kuɗaɗensu, in ya ragu a zo a ba su miliyan 100, miliyan 100 malam. Amma a cewa wannan bawan Allah an bashi kuɗi har naira miliyan 100 ya ƙi karɓan kuɗin. Sannan wai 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 yau har mutane ya zamanto cewa ana waye ka gaya min wanda za a bashi miliyan 100 a cikin maluman nan ya ƙi karɓa. Ka sake jin maganar Malam Jafar.
Gaskiya masu mulki za su yi gaba da kai, za su yi maka barazanan ɗauri, za su yi maka barazanan kisa. Dole in kana faɗin gaskiya, malamai yan bid'a.
Kaji yayi magana akan in dai zaka faɗi gaskiya, masu mulki za su yi maka shari, za su ɗaure ka, za su yi maka barazanan kisa, za su maka wane ne.
Wanda suka mayar da bid'a abinci, kai kuma kana rushe ta, za su yi faɗa da kai dan kana rushe kantinan gidansu ne, kana rushe ababen da shi suke ci su sha su yi sutura su ciyar da matansu da 'ya'yansu. Da haka dole sai sun yi gaba da kai, sai sun yi ma kowane irin zambo da kowane irin sharri, sai sun yanke ma hukunci, ba a kotun Allah ko ta manzon Allah ba, a kotun su ta bid'a su ce jininka ya halatta.
Kaji ko? Ba da za su yanke maka hukunci ba a kotun Allah ba, ba za su maka hukunci irin na manzo Allah sallallahu alaihi ba, a kotun su za su ce jininka ya halatta. Yanzu ka duba wannan alƙalin irin abubuwan da yake da Dr. Idris Abdulaziz. Akwai gurin da aka ce yana ta ɗura a ma cewa saboda Dr. Idris Abdulaziz ya ce ɗan ɗarika ne baya so, ba zai yadda ya masa wato ainihin shari'a ba. Aka ce yi gani zai gani zai hukunta shi. Yanzu ba gashi nan ba yana fidda fushin shi a kansa. Yana fidda fushin shi a kansa.
Su kafirta ka, su bid'antar da kai, bayan su suke kafirci su suke bid'a. To a nan gurin dole sai kai haƙuri, ka tsaya tsayin daka akan gaskiya. Shine Allah ce waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun.
Saboda haka to jama'a kun ji abin da wato ainihin wato Malam Jafar yake faɗa a wannan wajen. To in ka auna sai ka ga cewa to yanzu wannan bayanin da Malam Jafar yake yi akan wa yake yi in ba akan Dr. Idris Abdulaziz ba. Shi yasa nake gaya muku cewa maluma da yawa yanzu sun farka. Alhamdulillah yanzu an samu maluma suna ta sa baki a cikin maganar. Yanzu ɗazu na sa muku maganar wato Bin Uthman, na sa muku maganar shi. To ga Malam Tijjani Guruntum shi kanshi, ku ji abin da ya zamanto cewa yake faɗa akan kadiyar da sauransu. Ku ji abin da yake faɗa.
Ina so na yi tsokaci, na yi nasiha kuma na ba da shawara akan ƙadiyar Imam Idris Abdulaziz.
Ku ji abin da mutane suka yi. Da ya ce ina so in yi tsokaci, ina so in ja hankali, in yi nasiha akan kadiyar Imam Idris Abdulaziz. Ka ji duk mutanen da suke wajen, ka ji kabbarar da ya zamanto cewa suka yi. Me suke so su nuna maka shine damuwar da ya zamanto cewa suke ciki akan damuwar abun.
Ina so na yi tsokaci, na yi nasiha kuma na ba da shawara
Ina kira ga gwamnati da duk wadda abin ya shafa, ku ji tsoron Allah, ku yi wa malam adalci. Ku ji tsoron Allah, ku yi wa malam adalci. Tun daga kan shugaban ƙasa, kowane gwamna, kowane alƙali ya saba Alƙur'ani, ya rantse zai yi adalci ma wadda hukunci ya hau kansu a ƙarƙashinsa.
Kun ji abin da ya faɗa ko? Me yasa Malam Tijjani Guruntum ya tafi direct ya ce gwamnati, ya ce da duk wanda abin ya shafa? Saboda kowa yanzu ya riga da ya san cewa Dr. Idris Abdulaziz wanda yake rikici da shi dama da gwamna ne yake rikici da shi. Kuma insha Allahu ta'ala, bi iznillahi ta'ala, wannan mulkin da ƙaura yake takama da shi, yake ji da shi, insha Allahu ta'ala sai an ƙwace shi. Idan kuma Allah ya kaddara masa cewa zai ci gaba da yin wannan mulkin, to in Allah da sai Allah ya cire mashi jin daɗin mulkin. In Allah da sai Allah ya cire mashi jin daɗin mulkin. Saboda zalunci kawai, saboda mutum wancan karan nawa ka bashi yayi ka? Wancan karan nawa ka bashi yayi ka? Sannan da bana da ya zamanto cewa da ya zama da bana kuma ya zamanto cewa bai yi ka ba, shi kuma dan bai yi ka ba sai ya zamanto cewa ya zamanto tashin hankali. Ai insha Allahu ta'ala da alƙalin da yake cutar da shi, da shi gwamnan, da duk wanda suke da hannu, in Allah da ba muna nan ba zalunci, wallahi sai Allah ya cire muku jin daɗin duniya. Wallahi sai Allah ya cire muku jin daɗin duniya. Sai kun gane taɓa malamin addini, malamin da yake karantar da tauhidi, sai kun gane cewa wato taɓa shi ba abin wasa ba ne. Sai kun gane haka, Allah shi zai ba shi kariya. Kuma kullum abin da nake gaya muku, ko ku gama tsare-tsaren shi, wallahi ba zai taɓa wuce ranar da Allah ya kaddara masa zai zo na a cikin gurin nan ba. Duk ran da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara masa zai fita, lokacin yana yi, ko da sanin ku ko ba sanin ku, ko da yardar ku ko ba yardar ku, wallahi zai fita a ciki. Allah ya jika Malam Bello Yabo, shekara 5 yayi a prison, yau ya fito ko bai fito ba? Da Bafarawa ya daure shi, yanzu da Bafarawa da Bello Yabo wa ake jin sunan shi? Shi yasa nake ja malaman mu da ya zamanto cewa suke fakewa suka daina karantar da tauhidi, wai dan kar a ce su suna da zafi, suna da wane ne. Shi yasa zaka ga mutane sukan kawo magana su ce izala, ina malaman izala kaza kaza, saboda an san asasin izala an kafa ta akan turbar tauhidi ne. Allah ya jika Malam Sama'ila Idris, wani irin azabar wahala ce bai sha ba, wani irin bakin ciki da tashin hankali ne bai shiga ba akan magana ya ga cewa ya kafa wannan ƙungiyar ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wani irin wahala ne bai sha ba. Amma yau Malam Sama'ila Idris ya rasu, shi ya gama shan wahalar, shi ya gama shan duk wani zafi da zagi da cin mutunci, shi ya gama sha. Yau kaga wasu su suke sha, su ake ma jiniya, su ake suke hawa manyan motoci, su suke wane ne da sauransu, duka izalun guda biyu kuma. Yanzu Malam Kabiru Gombe, me ɗaukakar da ya samu? Ɗaukakar da Malam Kabiru Gombe ya samu, ɗaukakar da ya samu ta shahara da aka san shi, wallahi talla akan karantar da tauhidi ne. Da yanzu ya koma kuma ya shiga al'amurorin duniya, gwagwarmayan duniya, yanzu kana jin sai ka juya Facebook so 10 a social media baka ga Malam Kabiru Gombe ba, baka gan shi ba. A wannan kadiyar ce ma da ta taso da Dr. Idris Abdulaziz, sai ya zamanto cewa ana ta ciro kasinan shi na da ya dinga magana akan tauhidi. Amma daga lokacin da ya sauka akan maganan karantar da tauhidi, daga wannan lokacin ya zamanto cewa kuma ya fara baya, har ya zamanto cewa ma an fara mantawa da shi. Yanzu Malam Jafar ya mutu, amma ana ta fito da kasinan shi saboda tsayewa da suka yi, suka yaƙi tauhidi, suka yaƙi shirka. Har yanzu gashi nan ba sa cikin duniya, amma kuma gashi ana kallon su, ana tunawa da su. Malam Albani saboda karantar da tauhidi, har yanzu gashi nan ana ta gwagwarmaya da shi, ana tunawa da shi. Amma za ka samu cewa wasu daga ciki wasu suna cewa ba kan ƙaƙida Kadiya bace ta tauhidi aka zo aka kama Dr. Idris kaza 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 da sauransu. Akan wannan ne aka kama shi. An ce ya yi suwul adabi, daga ƙarshe an ce to a zo ya muƙabala, muƙabalar ta gagara, an fake da canjawa, kuma an ce shi yana yin shi public disturbance ne, bi ma'ana yana faɗan kalmomin da zai iya kawo rikici. Akan wannan ne aka ɗaure shi na farko, aka fito da shi, aka ƙara ɗaure shi na biyu akan wannan kalmar kawai, cewa shi zai iya kawo kalmomin bakin shi za su iya kawo hatsaniya da sauransu. Ƙaura fa cewa ya fa don kun ga mun fara sallah, da can shi ba sallah yake ba, ban san me yake nufi ba, da shi arne ne ko mushiriki ne, yanzu ya dawo kuma ya tuba ya fara, ni ban san me yake nufi da wannan kalmar ba. Shi yasa yake gaba da malamin tauhidi, shi yasa yake gaba da malamin wato ainihin akida da sauransu. To ku ji ci gaban maganar.
Ku ji tsoron Allah, ku yi wa malam adalci. Wannan kiran ba ina cewa kar a hukunta malam ne in yayi laifi ba. Ba wani mutum da ya fi ƙarfin doka.
Kun ji abin da malam yake faɗa, ya ce wannan kiran ina faɗa ne ba ina cewa idan malam ya yi laifi kar a hukunta shi ba ne. Ba ina faɗan wannan magana ba ne cewa idan dai har ya tabbata Dr. Idris Abdulaziz ya yi laifi, ya ce to ba ina magana cewa kar a hukunta shi ba ne. Kaga maganar shi ta yi daidai da na wato Bin Usman, maganar shi ta yi daidai. In kun ce a cikin maganganun Dr. Idris akwai menene? In kun ce magana daga cikin maganar Dr. Idris Abdulaziz akwai kuskure a ciki, to me yasa Dr. Idris din ba ku zaunar da shi kun tutse shi kun yi mishi tambayoyi akan abin da ya zamanto cewa yi ba? Wannan shine maganar Bin Usman, kuma yayi daidai da maganar Malam Tijjani Guruntum akan wannan abun.
Kowaye ya taka doka dole hukunci ya hau kansa. Abinda nake kira ku yi mishi adalci.
Saboda shi ya ga babu adalci.
Malam yana zaune a gidan yari, babu alƙiblar shari'a. Menene dalili na wannan zaman gidan yari da malam yake yi? Jama'a mun fahimta? Idan mun ɗauki waɗancan bayanai da malam ya yi a tafsirin azumin Ramadan na ba a neman taimakon kowa a cikin tsanani bisa haƙƙin Allah in ba Allah ba, ba a neman taimakon kowa har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a bisa haƙƙi na Allah. Idan wannan maganan ita ce ta kawo wannan matsalar, adalci wa malam shine ku zaunar da shi da malamai. Ba maganan gidan kurkuku ba ne, magana ne na ya faɗa. Tunda magana ce da ta shafi addini, a haɗa shi da malamai. Wannan kuma shine matakin farko da hukuma ta ɗauka. Daga baya abin sai ya sakwarkwace. Yadda na ji wai waɗansu malamai sun noke, ai ko malamai sun noke, kai hakkinka ne ka kare addini. Idan wani ya ce ba zai zauna da shi ba, ba zai hana kai ka zauna da shi ba. Abun da yake adalci, a fito da malam. Duk malamin da yake ganin abun da ya faɗa ba daidai ba ne, har uslubin da ya amfani da shi wadda yake gani ba daidai ba ne, a zauna da shi a tabbatar mishi a addinance ba daidai ba ne, sai a hukunta shi. Wannan an mishi adalci.
Jama'a, kun ji takaitaccen bayani da malam da yake a kai. Maganar shi fa, ku gane fa, ta faɗaɗi ne fa, domin a farkon maganar shi cewa yayi yana ma gwamnati nasiha da kuma duk wanda abin ya shafa. Yanzu da yayi nisa sai ya taɓa ma hatta a cikin malaman ahlus sunna da suke cewa usulubin shi bai yi daidai ba. To in aka zo za a yi zaman ma, to kaga maganar zai zama to ya kasu kashi-kashi, wanda suka ce magana da Dr. Idris zai cewa ba a neman taimakon kowa a cikin tsanani sai taimakon Allah, su kuma suka ce a'a, ko a cikin tsananin ana neman taimakon manzo Allah sallama, to shikenan sai su ma su zo. Kaga mutane na farko kenan. Mutane na biyu, mutanen da suka ce yayi su'ul adab, su ma sai su zo. Mutane na uku, sai a kawo wa'anda suke cewa usulubin shi, maganganun shi duk dai yana kan hanya daidai ne, amma usulubin da ya amfani da shi shine ba daidai ba, to su ma sai a kawo su sai su zo.
Shi yasa lokacin muka yi cap muka tashi, lokacin da aka samu wayannan marasa kunyan yaran Kabiru Abdulhamid da suka zo za su yi rashin kunya cewa wai shi zai yi ma Dr. Idris, manya-manyan malamai sun yi magana, shi ma ya fito cewa wai maganganun shi duk daidai ne, amma ba sa tare da wannan usulubin da ya yi. Muka tashi muka mishi bulala sosai. Shi yasa ya zamanto cewa yanzu baka jin shi, saboda ya shigo da rashin kunya da rashin daraja manyan malamai. Da wannan Asadu wai sunna na Asadul Islam na Abuja, ba shi wancan Asadu Sunna na Kaduna ba, wancan Asadul Islam din, shi ma ya fito zai yi rashin kunya. Ko kwanan nan na ga yana ƙara maimaita wannan maganar cewa dalilin da yasa aka kama Dr. Idris Abdulaziz saboda wai rikicin Dr. Idris da gwamnati da kuma ƴan uwan shi malamai Ahlus Sunna. Kaji mara kunyan yaro. Duk wayannan maganganun su ne, to duk a kawo su a zaunar da su. Shi yasa malam yake cewa har waɗanda suke ganin usulubin ma, wanda ke ganin usulubin ba daidai ba ne, to su ma su zo da wannan nasin, su ma a zo da su. Shine adalci. Kaga malamai wanda suka tamanto dattijawa kenan, wanda suka san me suke.
Ba kuma lallai sai malamin Bauchi ba. Idan malamin Bauchi ma sun ce ba za su zauna ba, ai hakkin kowane malami ne a ƙasar nan da duniya ya kare addini. Duk wanda ya ji zai zauna, sai a haɗa su zama, sai a zo a tattauna. Amma a ɗauke shi a cikin iyalansa, a je a tsare shi, ba a haɗa shi da malamai sun tabbatar da abun nan daidai ne ko ba daidai ba ne, to ku duba wannan abu. Ku yi mishi adalci. Idan wannan ƙabiyan tsakani da Allah, wannan bayanin shine laifin malam, to ku haɗa malam da malamai. Wannan kuma har sarakuna da suka gabata a baya, idan wani ya zo da wani abu daban, malamai ake sawa su zauna da shi. Ka dubi dai rashin lissafi irin na Fir'auna, amma lokacin da Annabi Musa ya zo ya ce, "Ka tsaya, zan tara bokaye na ku buga." Ba shi kenan ba?
Ka ji ba?
Saboda haka abin da muke kira, idan har wannan ƙadiyar wannan shine tushenta tsakani da Allah, to mu muna gani a ganinmu adalci wa malam shine duk wanda yake ganin abun da malam ya faɗa ba daidai ba ne a zaunar da su. Kuma lokacin da aka sanar za a yi zaman, ai ya amsa zai zauna. Idan kuma ba wannan ba ne dalilin tsare malam, magana ce ta siyasa. Adawar da ya yi da dawowan wannan gwamnati ko goyon baya da ya ba ma wata jam'iyya ko wani ɗan takara, wannan shine sababin wannan rigimar. To a nan ina muku nasiha, ku ji tsoron Allah, ku karɓi irin abin da gwamnatin ta karɓa. Jama'a mun fahimta? Duk abin da ya faru a 2019, mu dai ai a idonmu ya faru. Adawar da malam ya yi wajen tafiyar wancan gwamnatin da zuwan wannan gwamnatin, ai akan idonmu ya yi. A lokacin kuma sun yarda mutum ne mai kishin addini, sun yarda mutum ne mai kishin al'ummarsa, kuma sun jinjina mishi, kuma sun yaba mishi. Irin wancan usulubi da malam ya yi, da fa irin wannan usulubin ku ya muku, me yasa ku ba za ku karɓa ba? Jama'a mun fahimta? Idan dai tare da ku aka yi gwagwarmayan tafiyar waccar gwamnatin, kuma a lokacin malam ya yi ƙoƙari bai yi disturbance na mutane ba, don me yasa yanzu zai yi disturbance ɗin mutane? Don Allah, wannan magana nawa haka ne ko ba haka ba? Irin salon da ya yi amfani da shi wajen zuwan gwamnatinku, to fa irin wannan salon kuma ya yi amfani da shi zuwan wata gwamnati. Me yasa kuka karɓi wancan ba ku karɓi wannan ba? Jama'a mun fahimta? To don Allah, don girman Allah, in dai kun yarda da aikin da ya yi a 2019 aiki ne, ba disturbing ɗin mutane ba ne, ba tayar da hargitsi wa mutane ba ne, To don Allah ku yi haƙuri bisa kuma abin da ya muku. Ai waccar gwamnatin ma haƙuri ta yi kuma ta tafi. Akwai wani salo da ya yi a wancan ne ba shi ba ne wannan? Yaya a wancan kuka karɓa kuka yi godiya, a wannan ku ce ba za ku karɓa ba saboda Allah? Jama'a mun fahimta? To mu abin da muke cewa a yi mishi adalci. Mu abin da muke cewa a yi mishi adalci. Idan kuma ba maganan siyasa ba ce, waccar magana da ya yi ne na tafsiri, to ku haɗa shi da malamai, duniya tana kallo. Amma a kai shi a gidan kurkuku yana zaune har yanzu ba wani abu da yake ƙasa. Muna muku nasiha, wannan ba mafita ba ne. Allah ya samu dace. Insha Allah ranar Litinin muna da muhabara.
Wato abin da nake so mutane ku gane ko, Dr. Idris ba ƙaramin malami ba ne fa. Duk wayannan maluman da kuke kallon su kuke musu kallon cewa manya-manyan maluma, wallahi tallahi Dr. Idris ya girme su mafi akasarin su. Don wasu kila ba su san shi ba. Kuma yanzu abin da nake so ku taba, kun taba jin wani wanda ya fito ya ce muku Dr. Idris jahili ne? Ya fito ya ce ai shi jahili ne, bai karantu ba, kaza kaza kaza. Duk inda aka kai aka kawo ba sai dai ka ji ana maganan usulubi wacece wacece wacece. Wallahi in ba ku farka ba ka za a ta muku ɗauki ɗaya ɗaya. Kwanan baya haka kes ɗin Dr. Abdullah da Makari, saboda ya yi magana akan mimbari, aka zo aka dinga mishi munafurci, har wasu suna cewa wai za a ma dakatar da shi a yin hutuba na tsawon shekara ɗaya, saboda kawai ya fito ya yi magana. Kwanan baya haka aka zo saboda ya yi magana akan cewa mata doktoci mata masu kwana a duti ana lalata da wasu daga cikinsu, haka muna kallo aka zo aka tilasta shi, haka sanda ya fito ya janye magana nan, abinda kowa ya tabbatar da gaske ne ana samun irin wannan cases ɗin. Kowa ya tabbatar da gaske ne ana samun wannan cases ɗin, amma haka aka mishi wannan abun. Yanzu kwanan nan Malam Lawan Triumph ya yi maganganu, haka aka dinga rubutu a yanar gizo cewa wai sai ya wai sun ba da wasu kwanaki sai ya fito da inda aka zo aka ce ake bautar kabari. Haka mutane suka dinga fito da wani abu, magana ta zo ta sha, magana ta zo ta sha. Yanzu nan haka an ƙara tasowa, haka aka gangaro, maluma suna nan da dama, haka aka dinga gangarowa ana cutar da su. Yanzu gashi an zo kan Dr. Idris Abdulaziz. Saboda haka irin wayannan manyan-manyan maluman duk wanda aka gwada su aka ji cewa gashi nan an taɓa martabarsu, an taɓa mutuncinsu, kuka ƙyale kuka yi shiru ba ku tashi kun taimaki yan uwanku kun tsaya musu ba, to haka zai zamanto cewa za a yi ta bin ku ɗaya bayan ɗaya ana cutar da ku. Yanzu a kwanakin nan akwai wani yaro ɗan uwa, wani tsayayyen ɗalibi, yaro mai ƙoƙari, mai ƙoƙarin kare addinin Allah, amma wallahi tallahi sai gashi nan, sai gashi nan yaron nan na gaya maka an zo an yi menene, an cutar da shi, an zo an kama shi. Ban san cikakken abin da yake akwai ba, amma nan haɗa ku da ɗaya daga cikin wanda yake tsayuwa akan wato wannan ƙadiyar, kuma na san zai muku cikakken bayani dangane da wato ainihin abin da yake faruwa akan wannan ƙadiyar. Amma kafin in kai ku wato gaba, akwai ɗan uwa wanda nake so in sa muku shi ku ji, Dr. Hussein, wato a ɗan ɗarika ne, amma ka ji maganganun da ya zamanto cewa yake faɗa wato akan Dr. Idris Abdulaziz. Ka ji maganganun da yake faɗa da kuma kanta ita kanta aƙidar ma ta sunnar ma completely, ka ji maganganun da ya zamanto cewa yake yi akan wa'innan abubuwan da sauransu. Saboda haka in da mu farka, mu farka.
Abin da yake raba shi da mutane ko da da yana tare da su shine rashin gaskiya. Eh, shi fa akan gaskiya hanya. Babu shakka yan uwa, in muka lura duk malamin da ya sa kwaɗayi da son abin duniya yana roƙon al'umma kuɗi ko gwamnati tana ba shi kuɗi, za a kai gaban da wallahi ga gaskiya bai isa ya faɗe ta ba. Ba don komai ba, don wannan cin hancin da ake ba shi. Shi kuɗi kamar da jinin ɗan adam aka yi shi. Ku kalli Dr. Idris, wallahi kowane irin mai mulki ne zai gaya ma gaskiya, musamman a fannin zalunci da kake, zai fito ya gaya ma. Abin da yake raba shi da mutane ko da da yana tare da su shine rashin gaskiya.
Eh, shi fa akan gaskiya za ku iya rabuwa da shi. Wannan shine tsarinsa. Sannan ku duba ku gani, mutum ne da yake koyi da manzon Allah. Na ce muku ko a cikin malamai da ake zuwa ziyara ba ku taɓa ganin shi a ɗau hoto da wani ba, saboda haramun ne, annabi ya haramta, hadisi na 5950 cikin Bukhari.
Kun ji wannan ɗan ɗarika ne fa yake wannan bayanin fa. Kai ka taɓa ganin hoton Dr. Idris ya je ya tsaya inda maluman nan suke tsayawa a gyara, a buɗa, a karkace? Ko ni nan ina hoto ba na yi ba, amma kuma gaskiya ta zo dole a faɗe ta. Amma Dr. Idris, in ka ga hoton Dr. Idris Abdulaziz, to sai dai hoton da ya zamanto cewa kamar bidiyo haka, sai a screenshotting ɗin shi, amma ba za ka zo ka ce wai wannan hoton shi ne Dr. Idris ya tsaya. Kuma ba Dr. Idris ba, duk wanda yake mu'amala daga cikin ɗalibai da Dr. Idris Abdulaziz, to za ka ga cewa baya ɗaukan hoto. Yanzu dai kaji ɗan ɗarika ne, yau 'yan ɗari kuma sun fito, wannan yana raye fa, amma sun fito suna ba Dr. Idris kariya. Ku ji.
Ne baya yin wannan. Sannan mutum ne ma'abocin sa fararen kaya dan koyi da manzon Allah. Annabi ya ce a ɗage sutura, ya ɗage. Annabi ya ce a bar gemu, ya bari. Annabi ya ce a ai kaza. Mutumin da ke karantar da hadisan manzon Allah. Kai, akwai bidiyon sa da na ji shekara 30 da wani abu da ta wuce, ya ce shi a ranar lahira baya buƙatar taimako ceton kowa in ba na manzon Allah ba, ko ni iyayensa baya so. To kuma in ba rainin hankali ba, me kuke so mutum ya yi domin to ku ake so ma ku yarda cewa shi masoyin manzon Allah ne? Mutane kullum malamai kuna ƙoƙarin abin da ku gamsar da jahilai. Wallahi da in yi karatu in ɓata lokaci na ina karatu na addini da na boko, in zo in buge a wajen yi wa annabi bauta, wallahi gwara in mutu a dabba. A ce jahilai ne su dinga ba malamai direction suna sa ku dan kar su ce kuma kiyama za Allah ku yadda cewa abota wa annabi. Kai, na rantsi da Allah, wannan al'amari da kuke cifan Dr. Idris nake yin manzon Allah, ni ma da ina cikin wanda da ne yadda makin manzon Allah ne, amma sakamakon adalci na ba da lokaci na bibi lakcocinsa tun daga farkon fara da'awarsa bayan dawowarsa daga Madina har zuwa lokacin da aka ce mana maki manzon Allah ne, ni na sauka daga kan wannan tafiya ta cewa shi maki manzon Allah ne. Ƙarya ne, kuma duk wanda ya faɗa haka shi ma ƙarya ne, ko jahili ko mai son zuciya ko mai wata ƙiyayya da shi. Sannan Malam Musa Yusuf Asadi Sunna Izala da su Malam Kabiru Hakifu da na Kogo da kuke maganar usulubi, to kun ga kuna nufin cewa ba a bauta wa Annabi Muhammadu ba usulubi ba ne. To sai ku faɗa mana da irin harshen da za a faɗa don iyayenku. Mu yanzu mun daina da'awa da ta muku sauƙi. In kuna magana hukuma ne, su ma in ai Libya China ce ko bangon duniya, a sa wancan na zo a kama ni, ni in mutu akan wannan kalma ta tauhidi, ko ku je ku kulle tare da Dr. Idris in na yadda. In dai akan a tirsasa ni bauta Annabi Muhammad ne, wallahi sai da aka kashe ni, dan na san Annabi zai alfahari da ni. Annabi bai yadda a bauta mishi ba. Da haka kawai mutanen banza ne masu ci da addini, Izala ɗin da ɗariƙa, ku zo a bauta wa Allah bisa hanya.
Mata suna muke yi, muna bayyana kan
Jama'a, kuna jin bayanin da wannan dan uwa yake ko? Kun ji bayanin shi fa. Wannan fa da yake maganan nan fa dan ɗarika ne fa yake wannan bayanin, yake wannan maganar. To amma kun ga halin da ya zamanto cewa yake ciki. To yanzu magana da nake gaya muku, yanzu sun fara tsallakawa ma. Yanzu iri-irenmu da muke ɗaliban ilimi da muke fitowa a social media muke ƙoƙarin mu ba da awar kariya iya ƙoƙarin inda za mu iya, to yanzu sun fara sawa ana babban mu, ana kakkama mu. Yanzu wallahi akwai ɗaliban da mun yi magana da su ta sirri sirri tsakanin ni da su, wanda suna nan yanzu kullum suna zuwa wajen hukuma, ba zan faɗi wata hukuma ba ce, sai sun je ana ta bincikan su, a kai a kawo, a je a sa hannu, a yi kaza. Yanzu recently akwai wani ɗalibi, in kuna bincikan shi za ku gan shi a cikin shafin Musulunci na Gaskiya. Ɗalibi ne mai hazaƙa, mai hamasa, mai ƙoƙari sosai sosai. Yanzu magana nan da nake gaya muku, wai yaran nan na Bauchi sun je sun kai ƙaran shi, ya musu wane ne, ya musu wane ne. Ban san ko za ku iya ganin wato hoton shi a haka da za ku iya gane shi ba. Gashi nan daga ƙasan nan in kuka kalla za ku ga hoton shi. Gashi nan za ku gan shi, wanda suke gani za ku ga hoton shi, gashi nan a tsaye. Yanzu haka yana nan, ban san ko in an sako shi yau ba. Zan haɗa ku da wanda ya zamanto cewa shi ne yake tsayuwa akan maganar halin da ake ciki. Za ku ji me zai faɗa akan ƙadiyar shi wannan ɗalibin da sauransu. To haka za mu zauna ya zamanto cewa ana bin mu ɗaya bayan ɗaya ana kama mu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikhul Fadil.
Ya doktor.
Barka malam, ina gajiya?
Lafiya ƙalau, ya gida, ya himma?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah, ina ɗan gabatar da program ne haka, to ɗazu na kira ka tun kafin in fara don in sanar da kai mun baka ɗan yi nisa a ciki, zan kira ɗan yi wasu ɗan istifsar, to kuma Allah bai kaddara ka ɗauka a lokacin ba.
Gaskiya ne. Ai mun yi karatu ne mu ma da ke a masallacin Mujaddadi.
To alhamdulillah. To yanzu magana da nake yi maka, na sa maka mutane al'umma suna sauraron ka daga ko'ina.
Ok, labas malam.
Yawwa, na sami labarin cewa ɗan uwa Dr. Yusuf cewa an kama shi dai, ga bayanai dai da sauransu ina ta gani a social media, wanda kuma kowa ya san cewa kusan ma shine founder na wannan shafin Musulunci na Gaskiya.
Musulunci na Gaskiya, ƙwarai da gaske.
Ɗumbin followers kuma mutane suna fa'idantuwa da shi sosai sosai. To yanzu na samu labarin cewa dai gashi nan dai, yasa na ga cewa a matsayinka na shugaban matasa Ahlus Sunna wanda kake tsayuwa wurin kai kawo.
Gaskiya ne.
Menene abin da yake faruwa akan wannan kadiyar?
Ito gaskiya ne malam, jiya misalin ƙarfe kaman 11 haka na rana.
Na'am.
Na fito lokacin daga ba ko wasu 'yan uwa da suka yi ta kiran namban waya na. Ba su samu ba. So daga baya sai na buɗe wayan, sai wani cikin abin nan ɗin iyayenmu da ya a gidan malam can sai ya kira ni yake ce mun, ya na ga abin da ko yake faruwa, ya kafa kamar an kama Yusuf.
Na'am.
Sai na tuntuɓi nambansa sai na samu a rufe. Daga baya sai abin nan shi deputy namu, deputy na ciyaman matasan sunna, sai ya kira ni yake cewa fa lallai fa ya gani a shafin Yusuf ya shiga ya rubuta cewa fa an kama shi na zone 12. To immediately wannan yana zuwa, Malam Abdullahi, sai muka tafi zone 12 ɗin tare. Muna zuwa sai muka je muka samu eh ƙwarai an yi kansa ne. Muke tambayan sa ya yake, ya ne akwai, yake cewa eh an yi karansa ne, kuma wanda suka yi karansa mutum biyu ne. Akwai abin nan Junaidi da kuma Abul Fati Hassani, su ne wanda suka yi karansa a nan a ofishin 'yan sanda. To lokacin za su fara karɓar statement ɗinsa, muka ce a'a, ya bari tukuna yi magana lauya ya zo, tunda akwai lauyanmu na matasan sunna. Idan ya zo, in ya so zai guiding ɗinsa akan kar ya rubuta wani abu, kar ya faɗa abin da ba shi ba ne ba, wanda daga baya zai zo ya zama wani abu na daban. To a lokacin lauya ya zo suke karɓan statement ɗin. To bayan sun gama karɓan statement ɗinsa, muka je muka yi sallah muka dawo, nan suke cewa akan cewa za su kira su, za su invite ɗinsu su zo akan cewa ga mu mun zo, akan za a tattauna.
Su masu ƙaran nashi kenan.
Su masu abin na su masu ƙaran shi. Aka yi sallan Juma'a, bayan an dawo su suka zo. Da suka zo muka shiga ofishin DC, aka mun shiga mun zauna, sai ɗaya daga cikinsu ya ce lada iya ce za a yi zama da mutum daga council ɗinsa akwai barista wanda zai zauna tare da shi. To DC ya ce to shikenan, sai dai mu fita gaba ɗaya. To muka fita muka zo muka jira aka gama magana suka fito. Da suka fito sai suka gwada cewa to babu komi, zai yi undertaking a lokacin maganar da aka yi kenan. Kuma a lokacin ma akan cewa ya nemi afuwa akan abin da ya faru, lalle ya yi wannan bidiyo, sannan kuma bidiyon ba ma bidiyo ne na kwanan nan ba, bidiyon ya kai shekara kusan da wani abu. Ya yi bidiyo ne da ya ambaci sunansu kuma yana abin da ya shafi a against ɗinsu akan abubuwan da suka yi. To daga cikin bidiyon ya faɗa akan cewa zai taka wuyan ɗaya daga cikinsu da sauransu, wanda ka san a da a baya yanayin karatunsu sukan kira Sheikh Jafar da sunan ɗan ta'adda, Albani da sunan ɗan ta'adda da sauransu. To shi ma shine sai yake cewa shi ma ɗan ta'adda ne. To aka tambaye shi a statement ɗinsa, ya tabbatar da cewa eh lalle ya faɗi wannan magana, ma yana nufin ya yi ta'addanci wa Alƙur'ani, musamman haɗa ayoyin nan da ya yi guda uku a waje ɗaya. Yawa. To shi ne dai zargin da ake masa na farko. Zargi na biyu akan cewa ya ce sai ya kashe ɗayan, kuma ɗayan ya kira shi da suna ɗan zina da sauransu. To wannan shine abin nan da aka ɗauka. To aka bari akan cewa bayan mun fito, DC ya ce to shikenan, tunda an ce za a yi sulhu undertaking, to sai a je a bada belinsa. A nemo abin da ya shafi surety, sai zo ya su abin nan Sai su yi rubutu, sai su karɓe shi mutum biyu. To haka aka yi. Muna cikin maganan, shikenan babansa dama baya wajen. To sai muka yi waya da baban akan cewa zai zo, yana tahowa. Sai duka muka yunkura, wasu suka ce a je a yi sallah, na ce to muka wasu su je su yi sallah, wasu kuma su dan tsaya haka. Baristan namu sai gangara, shi ma ya ce bari ya je ya yi sallah. Haka muka bari muna jiran baban ya zo, idan an yi, in ya yi rubutu, daga nan sai a karɓe shi. Muna haka, shikenan sai wani daga cikin abin nan ɗin yan sandan sai ya zo. Da ya zo sai ya kira yaron, bayan shi DC ya fita kenan. Sai ya kira shi ya ce masa zo mana a lokacin. Wanda har an kai shi bayan kanta ana jiran ne wannan babansa ya zo kawai a yi wannan rubutu din, shikenan kawai na wanda takin, shikenan sai a ba da belinsa. Sai suka ɗauke shi. Da suka ɗauke, suka kira shi, suka ce ya zo, sai suka shigar da shi private moto haka, wata Lexus, irin Lexus Jeep ɗin nan haka. Sai suka shigar da shi. Da suka shigar da shi, sai nake tambayan ne, nake ce masa yaya ne? Sai yake cewa a bari yanzu za su zo. Na ce to yanzu za ku zo kamar ya ce eh, yanzu za su zo, yanzu za su zo, yanzu za su zo da shi. Shikenan suka fita. A da suka fita, ni ina musu hannu ma, wani daga cikin mu yana cewa fa sun fa fita da shi ne fa. Bai ma tsaya ma ya ma saurare mu ba, ko suka fita da shi. Suna fita da shi immediately, wayannan kuma suka bi bayan su, su complainer suka bi bayan su. Da suka bi bayan su suka fita bakin gate, har nake ce ma wani to hiroshin da Allah ka ɗauki mashin ka bi su mana, ka je ka ga ina za su je. Ina, sun riga sun yi nisa. Shikenan sai suka fita. Ba su ce mana a'a wani abu ba ne ko kuma a'a za mu kai shi wani waje ba ne. Kawai dai daga wannan dai inviting ɗinsa da aka yi ya zo a karɓi statement ɗinsa, kuma direct daga nan ashe fitan da suka yi da shi kawai sai prison suka yi da shi. Ba kuma a motan hukuma ba, a private moto.
Kuma ba a je kotu ba, dama police kan kai mutane prison ne?
Eh to mu dai kan dai haka jiya muka gani. To ashe wai dare sun tafi da shi abin da ya shafi can prison, kawai suka je suka kai shi prison. Already ashe sun riga sun karɓi court order su tuntuni. To kaga yaya za a yi masalan a dokan ƙasar nan dama sai an karɓi court order tukunna kafin a daure ka, ko kuma sai a'a sai ka tabbatar da laifinka ne ma ba ma karɓi statement ɗinka ba tukunna kafin statement fa aka zo da a karɓa naka, an yi inviting ɗinka, amma kafin ka rubuta statement ɗin already court order na hannu, wai da aka kama ka, an karɓi warranty na daure ka. To shine kawai sai muka kira, sai na kira barista din, nake ga masa ya zo fa ga abin da yake faruwa. Sai ya zo, da ya zo ya bincika shi musu ya aka yi ne, yana da namban wancan wanda ya fita da shi, bayan kuma gashi DC ya ce a ba da belin yaro. Sai ce shi bai da namban sa ɗayan officer din. Sai ce to gaskiya tunda a private motor suka fita da shi, shi ba zai lamunci wannan abun ba. To har aka fara dai sa'in sa a haka a tsakani akan cewa ya za su fita da yaron da kamar motar hukuma ce ta ɗauke shi, kaga sai mu san cewa eh hukuma ne ta fita da shi ko wani abu. Daga baya kawai can sai gashi ya dawo. Da ya dawo suka zo suka shige, sai muka ga ba yaro a cikin mota. Sai muka je, kafin ma mu je mu same shi, ɗayan ofisan ya je jikin motansa kawai, sai ko shi ne ya gaya masa kan cewa sun baka yaron nan prison ne. Yaro yana prison. Kawai sai ya juyo, shi bai ma tsaya ma ya saurare mu, kawai ja motar sai ya tafi abinsa. Shi ne sai wancan ya dawo yake ce mana fa yaron nan fa an kai shi prison ne fa. Har a lokacin barista ransa ya ɓaci sosai, yake cewa wani irin tsari ne haka, wani irin abu ne haka. To da yake gaskiya kuma lokacin ransa ya riga ya ɓaci, sai na kuma akwai matasa a cikin mu, ko na ce musu kawai mu tafi. To babu wani abin da za a iya yi yanzu, ya za a yi? Mahaifin yaron shi yake ta dannan mu ma yana ba mu haƙuri haka da sauransu, yake ce ai haƙuri sha'ani ne na rayuwa haka da sauransu. Na ce to yaya za a yi, wani irin tsari ne wannan? Lalacewar mu har ya kai wannan matakin ne na cewa mutum yanzu shi dan abin da ya shafi wayannan yaran suna da gatan da da a musu abin da duk suke so a lokacin da suka ga dama, mu kuma watsar da mu a matsayin mu ba yan Bauchi ba ne komi.
Yanzu misali ma in ka duba zaka ga ai abin da yaron yayi, in ka duba zaka ga shi Dr. Yusuf ɗin.
Ai abu ne wanda kamar da ka faɗa, wannan bidiyon ya kai shekara ɗaya. Kuma kamar da ka faɗa, irin galibin shekaratun da suke yi, in aka comparing da abin da yake musu, za ga daidai ne. Yanzu misali, kwanan baya Junaidi ya fito yana cewa Idrisu Dutsen Tanshi, Allah ya tsine maka.
Sosai.
Idrisu Dutsen Tanshi, Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza, ko bai yi wannan abun ba?
Kwarai. Kwarai da gaske ya yi.
Yana kuma kiran sunan shi, shi ma yaron haka ya tashi, shi ma ya je nemi shehin shi, shi ma ya zo ya kwatanta wannan. Ba an yi wawan ba kenan?
An yi one one.
Saboda
To shige irin wannan din ne ya faru a wancan lokacin ma.
Ai na fahimci bayanin, ai shige irin wannan din ne na sani.
Sosai. Taking revenge ne yayi after that, shi wancan ya riga yayi abin da ya kama yayi, shi ma shine sai ya take revenge da wannan.
To ka gani?
To kuma kaga shine da yake su masu gata ne, duk abin da suka nema za a musu shi a lokacin da aka ga dama. Shi yasa muke cewa kaga ƙalubale ya samu ahlus sunna a yanzu.
Wannan gaskiya ne.
Yawa malam, bayan karanmu da muka shigar na matasan sunna akan zagin da Nasiru Ado yayi wa manzon Allah a nan jihar mu ta Bauchi, Shari'a Commission ta yi rejecting din karan da sunan zagin manzon Allah baya cikin hurumin aikin da ta yi wa addini ita.
sallallahu alaihi wasallam Haka suka faɗa.
A matsayin ta na Shari'a Commission. Rejecting din karan ta yi. Police headquarter sun aka kai musu yau in wannan satin ya mutu, mun shiga sati na 12 kenan. Shiru. Ana haka yanzu 3 weeks ago da ya gabata, akwai wasu ƙungiya na matasan masoya manzon Allah, ahlus sunna na nan Bauchi. Suna abin nan din su, headquarters su yana can hanyar Gombe Inkil. Sun shigar da karansa akan wani magana da ya faɗa akan wai Imamul Albani wai ya siffanta manzon Allah da cewa mushe ne. Wai kuma Wahabiyya sun ce sandansu ya fi manzon Allah. Suka je suka shigar da karansa akan wannan. Amma malam, abin da zai baka mamaki, saboda gatan da yaran nan suke da shi, da aka je headquarter ana tambayan su wanda suka yi ƙara, kuma su ne ake tuhuman su akan cewa karan da suka yi. Kai mai ƙara, kai ne ake tuhuman ka. Ba ka ga yadda kasan nan al'amuran suka koma.
Wallahi, wato ni abin da nake son faɗa a nan gurin, Sheko.
Na'am.
Kar ku yi ƙasa a gwiwa.
Gaskiya ne.
Dole wannan abubuwan da kuke yi, hatta a cikin ahlus sunnan ma sai ka samu wanda za su ringa zargin ku, suna aibanta ku, suna danganta ku da abubuwa da dama.
Haka ne.
To amma kar ku tsaya kuma kar ku yi ƙasa a gwiwa. Wannan abin da ya zamanto muka sa a gaba, mu dage, Allah muke ma, addinin Allah muke, kuma Allah shine zai ba mu kariya.
Gaskiya ne.
In dai wayannan yaran ba za su ji kunyar su fito suna yaɗa bid'ancinsu da rashin kirkinsu da rashin kyautawarsu, ba za su ji kunya ba. To mu da muka yi imani gaskiya muke karewa, to wallahi kar mu yi ƙasa a gwiwa.
Gaskiya ne.
Ko kuma Allah ji kamala wal Albani yana ba da misalai da yawa, yake cewa kar ku zamanto 'yan hayaniya, 'yan rikici, 'yan wane ne. Duk lokacin da ya zamanto cewa aka zo kullum lissafi ake, idan wannan gwamnatin ta, in wannan ya ce bai yarda da wannan abun ba, to bi ma'ana wannan kotun ta ce bata yarda da wancan ba, haka za a yi ta binta. Tunda mun zo mun samu mun tsinci kanmu bisa babu larura, to ba za mu ce za mu yi faɗa da su ko mu yi rikici ba. Yanzu duk wannan tsokalan da suke na maganar Dr. Idris Awazi, so suke a yi faɗa, a ɗauki makamai.
Haka ne, haka ne.
Kuma insha Allah ta'ala ba za a samu ahlus sunna da wannan abun ba.
Allah Da wannan ai baya cikin manhajin mu, ai mun gaya musu duk yadda za su kai da tunzuran su malam da su tunzura a jihar Bauchi, ba abin da zai faru insha Allah.
Insha Allah ta'ala.
Rikici suke nema da mu kuma ba za a yi ba, rikicin ba za a yi ba, wanda dai su bi wata hanyar ta daban.
Insha Allah ta'ala.
Amma in Allah ya yarda ba abin da zai faru a jihar Bauchi, mutane suna nan suna walwalansu lami lafiya. Duk abin da suka kullo na sharrin su sai dai kare a kansu.
Insha Allah ta'ala. In Insha Allah ta'ala.
Da ikon Allah. Eh, insha Allah ta'ala. Dan kaga koda akwai wani cikin yan uwa yake cewa gaskiya in ba da Allah madaukakin sarki ya sa ɗaliban Dr. Idris sun samu tarbiyya, da fa wani taɗin ake yi yanzu.
Sosai kuwa.
Na ce masa to ai kowa ya riga ya san in ma ka tada wani abu huwa bari'un minka ala zalik, ba zai yadda ba.
Wannan gaskiya ne shi.
Yawa, wannan karantarwansa ne tun a baya kowa ya sani, kuma abin da aka ɗaura mu akai kenan, kuma akai muke tafiya. Amma gaskiya in ba don haka ba kan yanda matasan sunna take tare da mambobi sama da mutum 3,000, da wani tadin ake yi kaga in banda tarbiyyar da aka ba wa al'umma ba.
Ba shakka, ba shakka.
A wato ana ta ƙoƙari Ana ta ƙoƙari ana dannan mutane, ya kamata ne su yi ƙoƙari su yi adalci wa kansu, su yi adalci wa al'umma, su yi kuma adalci wa shi kanshi dakta, su yi adalci kuma wa shi Yusuf Ismail, su masa adalci. Yawa, a yi abin da ya dace.
To Allah
Ai babu wanda ya fi ƙarfin a hukunta shi, malam. Amma ya kamata idan za a yi ma mutum hukunci ya san laifin me ya yi.
Gaskiya
Kaga dakta ba a san laifinsa ba, bai yi laifin komi ba.
Ha, ina ina.
Yawa, ba laifin da ya yi. Yawa. Yusuf Ismail kuma idan da laifinsa, wai allazi baituhu lizujaj ne, wai la yarjumun nasu bil hijara, mala.
Wannan gaskiya
Mutum ne yake da gidan gilashi kuma ya ɗauko dutse yana jifan mutane da shi. Kowanne a cikin su na da daudan da in aka ce za a bi shi ba zai sha ba.
Yanzu dakta, kwanan baya shi Nasiru ba cewa yayi ba ma Allah ma ya zaga ba, yake cewa Allah zai ce oke dan ubanka, aljanna ta ubanka ce.
Ra'ayita.
Wannan ni na ji ina da shi a cikin waya na, zai ce Allah zai ce oke, wutan ta ubanka ce, haka ya faɗa ba.
To ka gani.
Banda kuma zuwa da yayi da ya siffanta manzo Allah sallama da mummunar siffa.
Da mummunan siffa.
Hatta su a karan kansu ma saboda neman wanke shi sanda suka dinga samun saɓani, wasu su ce a baitin haka ne amma ba a danganta shi, wasu su ce tasgiri ne, wasu Duk da na ji kayi maganganu sosai sosai akan wannan kadiyar.
Haka ne. Sosai sosai. Ai malam, wasu cikin ahlus sunnan mu nan, malam, rubabbu ne wallahi, sun zama wani iri, malam. Dalili, ka duba ka ga malam, yanzu abin da hankali ba zai iya kamawa ba. Prof na Abuja, maganan da ya fito ya faɗa akan cewa mutum a gabansa ake haddan, ake sauke Qur'ani a minti 30. A cikinmu akwai mahaddata cikin arewacin Najeriya da kudanci da faɗin duniya baki ɗaya. Kowa ya riga ya san wannan amurin ne mustahil, la yakadu al-aqlu yusaddiquha, malam, aslan.
Ai shi cewa ma ƙasa ne ma ƙasa.
To ƙasa da haka, malam. Amma malam, ka duba ka ga yanda yaran nan suka yi masa kwaba a social media, TikTok, Facebook, duk wanda ya fito ya magana sai sun taka shi akan haka. A ƙarshe aka samu wani malamin daga Kano ya fito yake bashi kariya, wai har cewa yake akwai wani magabacin ma da ya a ƙasa da haka. Ko kunya bai ji ba a gaban mutane.
Ka san
Har kuma zai yi ishara zuwa ga littafi fa, har masadir zai gwada akan haka.
Ka san wato su kusan addini suna mashi wasa ne ai. Ka san misali yanzu ni da na fahimci abin da yake nufi ko kaman duk mu kaman wasu ba su fahimci me yake nufi ba, amma ni fahimta ta da wannan shirman nashi. Ka san wani in suka ɗauki carbi yanzu wani lokaci suna ja.
Na'am.
Ba ana bi ɗaya bayan ɗaya ba. To baka taɓa kula ba, wasu in suka ɗauka zaka ji sun mishi zu sun zuƙe shi.
Kwarai.
To wai wannan in dai kai kudura a zuciyarka kawai, to ka gama da carbin. Ka gane? To haka kuma Qur'anin ma.
To ai haka ne. Malam, a cikin sakan ma ai za a iya sauke wannan kan, malam.
Yawa, to abin da yake nufi kenan, ai su sun fahimta, ai ba suna da wannan terms sun su na hakika ba, wanda kai in baka sani ba za ka isa gurin ba.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Eh, wanda kuma kaga su ai ana cewa wai kar ka ringa gaya ma mahajubi ai. Irin wannan labaran sai ya ƙaryata ka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ni da fahimta ta da nayi wannan kenan.
Gaskiya ne. To kaga malam, lalle akwai ƙalubale a gaban malaman ahlus sunna da ɗalibai masu tasowa da sauran masu ƙoƙari na da'awa.
Gaskiya ne.
Kamata yayi mu tsaya mu fuskanci abin da zai zame mana rayuwa wa addinin mu da kuma ci gaban aƙidar mu gaba ɗaya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Idan wallahi ba a gyara tafiyan nan ba, malam, to gaskiya malam za a yi kuka a gaba.
Wallahi alamu ya fara nuna haka.
Yawa, za a yi kuka a gaba sosai, dan alamu na gwada cewa ɗauki daidai za a yi.
Kwarai. Duk wani malami da ya magana akan aƙida za a je a titse shi a ce to ya zagi manzo Allah sallallahu
Sosai. Sosai. To kuma abin da ya kamata shine kada ya zamo abin kawai abu ne zai koma a hira a shafawiyya a tattauna kawai a bashi a haka. A'a, batu ne na injaz. Saboda ai la yakunu almu'minu imma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi mumini ba zama dan abiyari ma sha kiɗa.
Kwarai, kwarai.
Yawa, ya kulu ana ma'an nas, ya dinga cewa ni kawai abinda mutane suke kai ni ma ina ganin kamar hakan ne daidai. To da kaga mumini yakan zamo ne ba a cutar da shi a rami sau biyu.
Ina ina bai
To dimo lokacin da ya kasance abu ya faru, wannan ya zame mana izina, ba kuma magana a baki ba, a'a, injaz.
Kwarai, gaskiya ne.
Ya kamata mu yi ƙoƙari ne a canja al'amarin, akalan tafiyar sunna take bukatan a canja mata makoma gaba ɗaya.
Wannan gaskiya ne.
Idan ba a canja makoman ba, malam.
To a gaskiya a nan gaba Allah sai ya rasa wanda zai fito ya faɗi kalmar tauhidi ya sha lafiya.
Wallahi, wallahi.
Shine kuma abin da zai baka mamaki malam shine muna da wayewa na karatun zamani, muna da wayewa na abin da ya shafi addini, kalan wayewan ma namu ba irin nasu ba. Lakin na kuma da'iman mu ne muke barin kawunan mu a baya.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Shine sai ka kasa gane menene matsalar guda ɗaya.
Wannan gaskiya ne shi.
Shine to gaskiya malam ya kamata a kowane ɓangare, ko a ɗazu akwai wani bawan Allah da ya kira ni daga Sokoto, mun jima muna dogon magana da shi, nake ce masa, nace ai kwaban da za mu yi ma juna wai ba lalle ne dole sai an zamo kaman ƙungiya ba. A shawarce nake ganin cewa idan da kowa zai tsaya ya tsare, ko da daga inda yake ne ya tsare, amma ya zama mun koma shabaka bi hais duk abin da zai faru, yadda manzon Allah ya buga mana misalin akan cewa in abin ya samu wani mu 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 kalbunyani ne shiddu ba'dahu ba'da ka jasadin wahid. To a duk abin da ya samu dan uwanka to zaka motsa.
Sosai.
To kaga wannan insha Allah ta'ala zai zamo ya sa mun yi kwaba wa junan mu, tunda muna da yawan da idan muka ɗauki matakin muka ce za mu yi, wallahi muka fara namu ba za a ji nasu ba.
Wannan gaskiya ne.
Yawa, ai kaga ba shari muke nufin su da shi ba. Yaron nan da ya ce za a fito zanga zanga su rutsa su kashe dakta. In ana so a wulaƙanta shi malam, ai zai wulaƙanta.
Ƙwarai kuwa.
To amma mu har a kullum muna duba ne wane duk abin da za mu yi, mu yi adalci.
Wannan gaskiya ne.
Domin adalcin nan shine zai sa damuwar mu shine ba su ci gaba da tafiya a cikin duhun su ba. A'a, damuwar mu wanda yake cikin duhu ya bari ya dawo cikin haske.
Na'am.
Akwai wayanda suka yi ta ƙoƙari wancan yaron a lokacin abin da ya yi, su suna so su gwada bajintan su na cewa dole yaron nan a ɗauki mataki, mummuna mataki a kansa, tunda ya tabbata ya tuba. Muka duba maslaha na addinin musulunci, manufar shine manzon Allah aka masa fiye da haka ma kuma ya yi haƙuri. Iyaka kawai abin da muka ɗaura yaron a kai, muka ce to tunda haƙƙi mai haƙƙi baya nan, idan ya dawo sai a haɗa shi, in ya ce ya fi masa to, in bai yafe masa ba shikenan.
Gaskiya ne.
To amma malam mu ba su iya dubawa su yi mana irin wannan adalcin ba, wanda yaron sai da na gaya masa a lokacin da ce masa inda ɗaya daga cikin su ka masa irin wannan gangancin, da yanzu an yi Abuja da kai ko kuma kana wani taɗin na daban, ko da yanzu kana furzin.
Wallahi gaskiya ne.
Wallahi fa iza malam kaman abun da ya faru sai gashi kuma ya zo ya faru, kuma irin wulakancin da suka yi kenan.
Allah ya kawo mana mafita.
Amin, amin. To kaga lalle gaskiya wannan abubuwan malam ya kamata ya zamo izina mana baki ɗaya, kuma ya zamo izina wa ahlus sunna bisifa amma, ta hanyar da mu daure mu cire duk wani abun da ke cikin ranmu, mu tsaya mu fuskanci abin da zai amfane mu gaba ɗaya, kuma ya sa al'umma su ma su amfana gaba ɗaya, dan abin ya zamo mai ɗorewa, ba wai kawai idan waɗannan suka shuɗe tun suna maraye kenan abin da ke faruwa. To idan yan dattije dattijan suka shuɗe, wanda ake ganin suna da gizon da za su iya yin wani abu, ai inda ai wani abu za a ji tsoron su, ba za a yi ba. In ya zama da babu su, sai zallan mu din ne su, mu kuma an yabe mu a matsayin wayanda za a iya walakantawa a yi ta mana taka hayi a tsallake. To kaga ai a ma sai mutum ya ji tsoron ya hau kujera ya yi shi.
Wallahi gaskiya ne Sheikh. Allah subhanahu wa ta'ala ka mana mafita. Lokaci ya dan ja, insha Allah ta'ala za mu ƙara tattaunawa.
Allah ya samu dace. Allah kuma ya karkatar da al'ummar mu kan abin da ya dace kuma a yi abin da ya kamata.
Amin, amin, amin Sheikh. Jazakallahu khairan.
Yawwa, wala kuma hasana min zalika, amma insha Allah ta'ala muna fatan Allah da yaron zai fito in Allah ya yarda.
To khairan insha Allah. Allah ya sa mu dace.
Insha Allah.
Na gode, jazakallahu khairan.
Yawwa, shukran lakum.
Assalamu alaikum.
Yawwa.
To jama'a, ina ganin kamar da mu takaita a nan wajen. Abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana, abin da muka yi daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a cikin lada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.